الماضي وتبنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال تعالى: ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. وروى الإمام أحمد وأبو داود عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسمعون ويسمع منكم ويسمع ممن يسمع منكم. Bayan haka, jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na ainihin wato magada annabawa, a kuma cikin wannan maudu'i wanda muka ɗau kimanin kusan sati 4 kenan muna gabatar da shi, wanda kiraye-kiraye na al'umma masu kallo ya ƙaru dangane da muhimmancin wannan maudu'in a irin wannan lokaci, wanda ba shakka abubuwan da suka gabata mun yi bayanai masu tsawo dangane da ita da'awa ta sani da kuma illolinta, wanda a yau abin da za mu karkare da shi, wanda ni a ɗan uwanku Muhammad Alhafiz Shehi Ahmad Ishaq nake tare da ku a cikin wannan shiri, a abin da za mu karkare da shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala shine wato cikawa da nasiha ga 'yan uwa da cewa wannan shiri ba fa wai an ɗauko shi ne ko an yi magana akan wannan maudu'i ba ne don wani abu face don dai mu haɗu ga baki ɗayanmu mu gyara domin mu samu tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mu sani cewa babban abin da yake tare da mu, abin da yake kanmu shine kullum mu zama masu neman ilimi, kullum ya zamo muna kan hanyar neman ilimi, domin ba shakka neman ilimi ɗin nan shine abin da yake mafi girma, kuma ɗan adam baya kaiwa wani lokaci da zai ce yau ya wadata gabarin nemansa, da haka ya kai yau ba shi da wani wanda zai koya masa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da ɗaukakar matsayinsa da zamowarsa wahayi ake yi masa, Allah yana faɗa masa yana cewa: wa qur rabbi zidni ilma. Ka zamo mai faɗi da roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare ka a cikin sani. Wannan fa annabi ake gayawa, wanda bisa ga aiki da wannan umarni da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa, ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Nawawi ya kawo shi a cikin littafinsa At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da Allah ya saukar masa da wannan, ya kwana yana sallah, amma wannan ayar kadai annabi yake karantawa, cewa wa qur rabbi zidni ilma. Annabi akan ta ya kwana. To don haka babu wani matsayi da mutum zai kai ya ce ai yau shi ya wuce ya je makaranta ya nemi sani. Idan bawa ya zamo kullum mai neman sani, to Allah subhanahu wata'ala zai kara masa sani da fahimta a cikin lamarin addini. Don haka dai nasiha ce ga duka 'yan uwa, shi neman ilimi abu ne wanda yake mai girma. Idan har ya tabbata cewa ɗan adam Allah subhanahu wataala ya girmama shi ne da ilimi, mu duba mu ga ubanmu Annabi Adamu ala nabina wa alaihi salatu wasalam, irin yadda Allah ya girmama shi akan dukkanin mala'iku da ilimi ne, da ilimi ne da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Dan Allah yana cewa wa allama Adama lasma'a kulla. Ashe ɗaukaka ba wai da cika baki bane, da ainihin wato neman ilimin nan ne. Kuma mu sani cewa ɗan adam ya ƙare rayuwarsa cikin neman ilimi da karantar da ilimi, to shine zai zamo cewa wato ya samu ɗaukaka, kuma ya zamo abin kallo, kuma ya zamo jagora a cikin al'umma. Don haka dai wannan maudu'i muna sake maimaitawa cewa manufarsa dai shine nasiha ga junanmu baki ɗaya. Ba a yi wannan ba don kar wani ya je ya ce ai an yi don a taɓa wani ko kuma a aibata wani. Wannan ba ita ce manufa ba. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a tare da mu shine mu fuskance shi a cikin lamuranmu baki ɗaya. Mu sani cewa neman ilimi ɗin nan hanya ce ta aljanna.
Ko da mutum ya yi ilimi, ba dole ne sai ya zamo malami ba. To amma fa wannan ilimin zai zama masa hanya ce ta aljanna. Man salaka ɗarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi ɗarikan ila aljanna. Wanda duk ya bi wata hanya yana mai neman ilimi a cikinta, ya samu abin da yake so na ilimi ɗin, an ji shi, an kalle shi, ko kuma bai samu ba, to duka aikinsa ba zai zamo taɓaɓɓe ba, zai zamo cewa ya bi hanya zuwa aljanna ɗoɗar. Dama kuma abin da ake nema kenan, a sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya sami yardar Allah, to ai shi kenan, ba zai cutar da shi ba ko da ya rasa kowa, ba zai cutar da shi ba ko da kowa ya kyamace shi. Kuma neman yardar Allah shi zai sa Allah ya so bawa, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abu Dawuda, inna Allah ta'ala iza ahabba abdan, cewa Allah maɗaukakin sarki idan ya so bawa, na da Jibrila, sai ya kira mala'ika Jibrilu, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, ina son wani, da haka ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibrila, sai mala'ika Jibril ya so shi. Summa yunadi fis samai, sannan sai ya kira a sammai baki ɗaya cewa inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Allah yana son wani, da haka ku so shi. Sannan fayuda'u lahul qabulu fil ardi, sai a sanya wannan mutumin karɓuwa a duniya. Shikenan sai kaga kowa yana son sa. Amma lokacin da bawa ya zamo mai keta dokokin Allah, mai son shi kawai a ji shi, to Allah subhanahu wata'ala zai rufe, ba kuma za a ji shi ba. Idan ma an ji shi, to dan wani lokaci ne zai zamo an daina jin nasa. To don haka kaga ashe bawa ya gyara rayuwarsa, mu sani cewa kyakkyawan hali shi ne fa abin da aka aiko ma'aiki alaihi salatu wassalamu da shi baki ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan na Imamu na Maliku bin Anasin, Imamu Darul Hijra rahimahullah, a cikin muwaddarsa. Kuma Imamu Bukhari ma ya rawaice shi a cikin Al'adabul Mufrad, Imamu Ahmad ma ya rawaice shi a cikin musnadinsa. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. A manufar aiko ne ba wai magana ɗin ta ilimi kai ta faɗa har a ce wai kafi kowa sani shine ba. A'a, manufa kyan halin, kyawawan halayen su ne abubuwan da mutane suke koyi da su a tare da malami sama ma da abin da yake faɗa. Da kar mu sanya tunaninmu cewa kullum me za mu ce wa mutane ne kawai. A'a, ya mutane suke kallon mu wajen aiki ɗin kafin mu gaya musu. Domin sahabbai na ma'aiki alaihi salatu wassalam sun kasance suna farawa ne da aiki kafin sani. Sukan ga me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, su kiyaye, su aikata tun ma kafin su ce da wani aikata. Domin idan ka zamo kai ne abin misali ga ɗalibanka, to ɗalibanka za su zama masu girmama ka. Ka zama mai ƙasƙan da kai, to ɗalibanka sai su zama masu girmama ka da ganin girmanka, masu kuma ainihin ɗaukaka darajarka da ɗaukaka wannan ta Allah maɗaukakin sarki. Amma lokacin da mutum ya zama mai girman kai, mai da'awa, mai cika baki, to ɗalibansa ma su ne farkon waɗanda za su guje shi kuma su aibata shi. Don haka dai a dukkanin abin da ake faɗa, manufarsa shine nasiha ga juna baki ɗaya, domin wannan shine ainihin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko dukkanin annabawansa da shi. Mu sani neman ilimi wajibi ne, domin Allah subhanahu wata'ala farkon abin da ya saukarwa da ma'aiki alaihi salatu wassalam shine magana akan karatu da neman ilimi. Allah maɗaukin sarki ya saukar masa da suran nan ta Suratul Alaq. Abin da Allah yake cewa da shi a cikin ta, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Da haka Allah ya ce da shi kai karatu, ya kai wannan annabi mai girma, da sunan ubangijinka wanda ya halitta halitta baki ɗaya. To Allah yana gaya wa annabi haka, kai wane ne za ka zauna kuma ba za ka yi karatu ba? Ya zamo cewa kawai kana jin cewa faɗarka da baki kan ba kanka, har ma kaga an zo wato wani yana tunanin ma wai yau zai canja wa kansa wani suna, zai naɗa wa kansa wani laƙabi wa ɗalibansa da za su dinga gaya masa. To idan ɗalibanka sun gaya maka, in bai zamo karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, wannan abin ba zai zamo madawwami ba. Zuwa wani lokaci bayan mutum in ya daɗe na iya rayuwarsa, iya ajalinsa, shikenan ba za a sake jinsa ba, wani wanda zai sake ambatansa da wannan lakabin da yake kambama wa kansa yake jin cewa na girma. Malamai magabata da yawa irin suna na girma da ake basu Ba a ji shi a bakinsu ba, ba a ji shi kuma a bakin almajiransu ba. Sau da yawa ma sai bayan komawarsu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ake faɗansu da ainihin wato laƙabi na girmamawa da irin matsayinsu ake kallon su a duniya baki ɗaya. To don haka dai wannan nasiha ce. Kuma kamar da yadda muka ambata tun a farkon wannan shiri, shine ba wai muna nufin cewa ka taɓa wani ba. Mu kanmu, ni kaina da nake wannan jawabin, ai ba zan zo in ce cewa ko ai ni na sani ba. A'a, kawai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu gwakin abin da ka sani, kuma lokacin da duk wanda ya sani ya yi shiru, to shikenan sai matsala ta afku a cikin rayuwa ta al'umma baki ɗaya. Kuma idan ba a fito an tsawatar akan irin wannan da'awa ta ƙarya ba, to kowa ma sai ya ɗauka cewa a wani abin kirki ne, ko kuma a'a, dukkanin malamai ma haka suke, shi kenan masu cika baki ne a cikin dukkanin zantukansu. Ko ma wani ya dinga ɗauka cewa ai wannan ma shi ne kenan ilimin. To shi yasa kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya nufi azaba kenan ga bayi baki ɗaya. To shi yasa ya zama wajibi a faɗa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu cewa dukkanin wanda ya ga wani abu wanda bai dace ba, to wajibi ne akan sai ƙoƙarin hanawa. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, ma'aiki alaihi salatu wasalam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Wanda duk ya ga wani abu wanda yake ba a san shi ba addini, abin da yake bai dace da sifar malami, bai dace da sifar mutum na kirki, bai dace da sifar na Allah ba, to ya ƙoƙari ya ga ya kawo yadda za a canja wannan abu da ainihin wato ikonsa da damarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, dukiya ce ko wani abu wanda yake makamancin haka, a wajen ɗaukar nauyin abubuwa irin waɗannan na alhairi da kakkafa su domin a yada a karantar da al'umma. Wa man lam yastadi fa bilisani, wanda ko ba zai iya da ainihin abin da yake na ainihin wato ikonsa ba na dukiya, to shi kuma ya yi da bakinsa ya faɗa, domin in ya faɗa shi kenan sai zamo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke dukkanin wato nufin azabarsa ga al'umma lokacin da ya zamo suna aikata wani abu. Ba kuma wai manufa wannan abubuwan da ake faɗa cewa wai dole sai ko an canja ko wane ya canja ba. A'a, ai malami kar ya zamo ya sanya tunaninsa cewa yana faɗa ne don dole sai al'umma ta canja. Wa ma anta alaihim bijabbir. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa bai aiko shi domin ya zamo cewa shi zai sauya jama'a ta ƙarfi ba. A'a, domin kar wani ya ɗauka cewa wannan jawabi da ake yi, to ai ga wasu ba su daina ba, to shikenan jawabin bai amfani ba kenan. A'a, ya yi amfani, domin al'umma za ta kuɓuta daga ainihin azabar Ubangiji da ainihin wato fushinsa idan ya zamo tana faɗa wa kanta, tana faɗa wa junanta abin da yake na gaskiya. Idan ko ba haka ba, idan Allah Subhanahu wata'ala ya yi nufin azabarsa ga al'umma, to fa ba ta tsayawa ga su iya waɗanda suke masu da'awar sanin ba tare da sanin ba. A'a, za ta game har ma waɗanda suka san abin da yake na gaskiya ɗin ne. To shi yasa ake ainihin wato faɗakarwar akan haka. Babu wani wanda zai tsarkake kansa sai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsarkake. Da yake wato shi wannan shiri, wato wannan talabishin wanda ke ɗaukan nauyinta, wato na At-Tazkiya, gida ne wanda yake na ƙoƙarin tsarkake zuciya da samar da tsarkin zuciya a tare da bayi domin al'umma. Da wannan ne zai zamo ta koma zuwa ga ainihin tsari na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya aiko shi da shi. To shi yasa ake faɗa. A zuciyan nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhama fujuraha wa taqwa qad aflaha man zakka. Wanda duk yayi ƙoƙarin ya ga cewa ya wanke zuciyarsa daga da'awa ta ƙarya da da'awar sani ba tare da sanin ba, to wannan kam ai ya rabauta. To fatanmu shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu mu zamo masu rabauta baki ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu kasance a bisa tafarki kyakkyawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da wannan ne yan uwa za mu ɗan sha ruwa, Sannan kuma mu dawo domin mu karkare wannan shiri a wanda muka ɗauko shi, wanda ya zamo wajibi ne a kanmu a wannan lokaci. To jama'a, muna cikin wannan dai maudu'i muhimmi wanda ni ɗan uwanku Muhammad Alhafiz Shehu Ahmad nake tare da ku a wannan tasha mai albarka ta Alminhaj, a cikin kuma wannan shiri na Magada Annabawa, a wannan saƙo muhimmi na tsawatarwa da nasiha ga juna akan nisantar abubuwan da suke na da'awa, da kuma bayyana irin illolin da suke ciki, da kuma bayyana abin da yake wajibi ga al'umma domin ya zamo rayuwarta ta zamo mai amfani baki ɗaya. Ilimi shine abin da al'umma take samun ɗaukaka da ci gaba da shi, kuma ƙasƙan da kai da mai da sani ga ma'abotansa shine abin da ake samun ci gaba da kuma zaman lafiya a cikinsa. Ba shakka idan zai zamo wato malamin da ya sani shine ya yi magana, to ba shakka ba za a sami yawaituwar saɓani a tsakanin 'yan uwa a cikin lamarin addini ba. Idan ya zamo cewa kowane malami yana ƙoƙarin abin da zai faɗa, abin da ya tabbatar yana da sani ne a kansa, to ba shakka al'umma za ta shiryu kuma za ta kasance a tafarki wanda yake na tsira baki ɗaya. Ba shakka dukkanin irin yanayin da muke ciki, har an kai cewa wancan yana ganin wancan ba kan daidai yake ba, wancan yana ganin ba kan daidai wancan yake ba, to ba abin da zai dawo da mu mu martaba junanmu a cikin abin da yake na addini, mu martaba junanmu a wajen ilimi, sai komawa zuwa ga tafarkin nan na magabatanmu, ma'aiki alaihi salatu wassalam da sahabban nan nasa da sauran waɗanda suka biyo bayansu. Wannan shine zai sa mu samu ci gaba, kuma shine abin da zai sa kan al'umma ya haɗu. Domin a irin wannan yanayi babu abin da al'umma ta musulmai take buƙata kamar haɗin kai kyakkyawa da zaman lafiya. Saboda haka maganganu da yawa na da'awa ba da sani ba su suke haifar da hayaniya, su suke haifar da saɓani, su suke haifar da waɗansu ainihin wato tafarkai daban-daban a cikin al'umma, wanda za ga wani ya ja daga gani yake ma babu wani wanda yake kan daidai in ba shi ba. To ai wannan ba shi ne abin da ya dace a tare da mu ba. Ba shakka dai abin da ya dace a tare da mu shine haɗin kai. Sahabbai na ma'aiki alaihi salatu wassalam suna girmama junansu duk da irin saɓanin da yakan kasance a tsakaninsu kuma na ilimi, amma suna girmama junansu. Ka gani? Kuma shine abin da ake nema a tare da mu, ba wai maganar ilimin ba. Kamar yadda ya zo cewa Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi tafiya tare da Sayyidina Usman dan Affana a zamanin khilafarsa zuwa aikin hajji Makka. Sai zamo Sayyidina Usmanu shi yana cika sallah ne, saboda wata mas'ala da ta faru, an samu waɗansu mutane sun yi sallah tare da halifa, su mazaunan garin ne, amma da halifa ya yi sallama a raka'a biyu, su ma sai suka yi sallama a raka'a biyu. Sai halifa ya ce, a to akwai matsala idan ya zamo cewa ni ina matsayin matafi jagora kuma zan yi sallah raka'a biyu, waɗanda su cika sallah ya kamata su yi su ainihin wato rage, to zai zamo cewa a gaba mutane sun manta ma yaya addini yake. Da haka sai tana Usman sai ya zaɓi a ƙarshen hilafarsa ya dinga cika sallah. Abdullahi bin Mas'udin yana daga cikin wanda yake ganin dan me Sayyidina Usman zai ce zai cika sallah, amma hakan bai sa cewa ya taɓa cewa bari shi ya ja gefe ya yi sallarsa daban ba tare da ya fi halifa ba. Har ma akwai lokacin da wasu daga cikin almajiran suka yi masa tambaya, to gashi kana tsanantawa a kan maganar yadda kake ganin Sayyidina Usman matsayinsa na jagora yana cika sallah, amma kuma mun gani baka taɓa yin sallah kana tare da shi ba sai a bayansa. Yace to ai rabuwar kai a tare da musulmai shi yafi komai haɗari, shi yafi komai matsala. To don haka duk ba wani abu ne ya jawo yanzu yanayin da ake ciki ba, sai ga mutane ma'abota ma ta farki ɗaya, malamai ɗaya, wanda malamin su ɗaya wanda suka sha daga gare shi, amma kai ya zo ya rabu saboda kowa yana jin cewa ai shi shine, ai shi ya iya. To ina za mu kai kanmu al'umma? Da Don haka ya zama wajibi mu da kanmu mi wa kanmu nasiha, mu da kanmu mu tunatar da kanmu. Babu wani wanda zai wa mutum wa'azi kamar shi da kansa. Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ƙara yadda a gare shi, yana cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku zamo ku da kanku masu duban halinku da yanayin da kuke ciki, kuna yi wa kanku hisabi, me kuke yi mai kyau ku ƙara a ciki, me kuke yi wanda yake mara kyau ku nisance shi. Wannan shi zai kawo ci gaba a cikin al'ummar musulmai, shi zai kawo haɗin kai. Duk bambancin fahimta ba zai cutar ba, matuƙar za a girmama abin da yake na ilimi. Allah maɗaukin sarki yana ɗaukaka al'umma ne da ilimi, yana ɗaukaka kuma ma'abota ilimi zuwa ga darajoji waɗanda suke marasa iyaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin wato ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara haɗa kan musulmai. Allah Subhanahu wa Ta'ala, dukkanin matsalolin da suke tsakaninmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ɗauke mana su, ka nesanta su gabarinmu. Ba shakka bawa kullum ya zama mai roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin al'amarinsa baki ɗaya, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shige masa gaba a cikin lamarinsa. Idan bawa ya ɗauka cewa kawai iyawarsa ita ce, to Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya bar shi da kansa. Don haka kullum a duk halin da muka tsinci kanmu, to mu mai da lamarinmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu nuna mu ba mu iya komai ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya iya. Allah yana son wannan a tare da bayi. A inda ba dan bayi za su zama masu kaskan da kai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, to da ba abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi da su, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe su daga doron ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aje ɗan adam ne a doron ƙasa domin ya zamo mai kaskan da kai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah ya yi alkawarin zai mayar da shi zuwa ga wancan gida da ya fara zaunar da ubanmu Annabi Adamu, shine aljanna. Yayin da ɗan adam ya zama mai kaskan da kai ne, sai ya sami waccan ɗaukakar a aljanna. Yayin da ko ɗan adam ya zamo mai ainihin kambama kai da kumbura kai da ganin cewa shi ya isa, to Ubangiji zai kaskantar da shi ne, kamar yadda Allah yake faɗa, zuwa ga mafi kaskancin matsayi. Shi ne shi ya sa, wato sirrin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya aljanna ta zamo maɗaukakiya a sammai, ya sanya kuma wuta ta zama makaskanciya. Duka wannan domin ya zamo mana abin misali ne. Walillahi almasal a'la. Rayuwa baki ɗaya abin da yake cikin ta shine kaskan da kai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai ibadar ma ba wani abu ne ibada ba ga Allah face kaskan da kai. Dan haka dai malamai mu zo jagorori zuwa ga kaskan da kai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin wato kula da lamarinmu baki ɗaya, ya ɗaukaka mu, ya gyara bayanmu. To da wannan ne ni ɗan uwanku Muhammad Al-Hafiz Shehu Ahmad nake cewa mun kawo ƙarshen wato tattaunawarmu da kuwa a wannan maudu'i muhimmi na ainihin tsawatarwa da bayyana illoli na ainihin da'awar malanta ko shehuntaka da da'awar sani ba kuma tare da dalilin sanin ba. Domin Alkur'ani da hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam da zantuttukan malamai su ne, ba wai kawai abin da mutum tunaninsa ya kawo masa, wannan ba zai taɓa zamowa ilimi ba. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da al'amuranmu baki ɗaya. Wannan gidan talabishin na Alminhaj, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ƙara masa albarka da dukkanin wato ma'aikatan nasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ainihin wato ɗaukaka shi a cikin dukkanin wato gidajen talabishin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ƙare mana sutura a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Da wannan ne nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya haɗa mu a cikin kuma wani shirin a nan gaba, a cikin wani daga cikin maudu'an da za su zamo masu amfani ga al'umma. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.